ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وأزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم، وبارك على محمد وأزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، الحمد لله، yau ranar Talata, ranar 22 ga watan Zulqa'ada, hijira shekara 1446, wanda yake daidai da a ranar 20 ga watan 5 shekara ta 2025. Ci gaba da karatun a littafin at-targhib wa tarhib na al-Imam al-Mundhiri rahimahullah wa nafa'ana Allahu bi'ulumihi, daga wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na Sultan Bello. Insha Allah za mu tashi a darasi na 10 daga cikin darussan wannan a littafi. Darasi na 10 kuma yana cikin at-targhibu ne fi ittiba'il kitabi was sunna, ma'ana littafin ko wannan ɓangare da yake yin magana akan kwaɗaitarwa game da bin alkitabu was sunna, bin alƙur'ani mai girma da kuma sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine maudu'in da a wannan ɓangare na littafi ya ƙunsa. Za mu tashi hadisi na 61 insha Allah. Malam ya ce, wa an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man akala tayyiban, wanda ya ci abinci mai kyau mai tsarki, wa amila fi sunnatin, kuma yi aiki da karantarwar sunna, wa aminan nasu bawa'iqahu, kuma mutane suka kuɓuta daga sharrin shi a matsayin shi na ɗan adam, dakhala aljanna, sakamakon shi ya shiga aljanna. Qalu, suka ce, ya Rasulallahi, ya ma'aikin Allah, inna hadha fi ummatika al-yawma kathirun. Sahabbai suka ce, ya ma'aikin Allah, wayanda suka siffantu da wannan siffofi cikin al'ummarka a yau, mu sahabbai lalle mafiya yawa haka ne, muna cin halal, muna aiki da sunna, kuma mun kame daga sharri, ba ma fitinan kowa. Qala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce, wa sayakunu fi qaumin ba'di, za a samu waɗansu mutane a bayana, su ma haka za su kasance, za su ci halal, su yi aiki da sunna, su kame daga cutar da mutane, waɗanda ba su da sakamako sai aljanna. Wannan hadisi ya zo da ma'anoni daban-daban da abubuwan da suke nuna haka, abubuwan da suke nuna cewa lalle duk wanda musulmai suka kuɓuta daga sharrin shi, wannan siffa ce daga siffofin 'yan aljanna. Illa dai iyaka wannan isnadi da ya zo ko da wannan lafazi, to shine malaman hadisi suka yi magana akan raunin shi, amma ya zo ta hanyoyi mabambanta wanda yake da ainihin isnadai ingantattu. Rawahu bin Abi Dunya fi kitab as-samt wa ghayrihi, wal Hakim wal lafz lahu wa qala sahih al-isnad. Wa an Ibn Abbas, shi ma ga wani hadisi kwatankwacin wannan, wanda duk idan ka tattara su zaka gani hadisai ne waɗanda sun zo ta ɓangarori da dama da kuma isnadai ingantattu ta hanyoyi mabambanta. Ko da a ce wannan isnadin shi ma ya zo da rauni, amma zaka gani hadisai da dama da ayoyi ma na Alƙur'ani sun tabbatar da haka. An Ibn Abbas radiyallahu anhu ma anin nabi, daga annabi sallallahu alaihi wa sallam kala ya ce, man tamassaka bi sunnati inda fasadi ummati falahu ajru mi'ati shahidin. Hadisin yana kwaɗaitar da riƙo da sunna, wanda wannan ya tabbata. Sakamakon da aka faɗa ne na cewa yayin da mutane suka lalace, idan mutum ya riƙo da sunna za a ba shi ladan shahidi 100. To kalmar shahidi 100 ɗin nan shine bai inganta ba. Amma lalle riƙo da sunna a yayin da mutane suka saki hanyar Allah, lalle mutum yana da lada na musamman, yana da sakamako na musamman.
Rawahu al-Baihaqi min riwayat al-Hasan bin Qutayba wa rawahu at-Tabarani min hadith Abi Hurairah bi isnadin la ba'sa bihi illa annahu qala falahu ajru shahidin. Wa anhu, daga dai Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhuma, kaga shi kuma wannan ya zo da isnadi ingantacce. Anna Rasulullah, Abdullahi dan Abbas ya ce lalle ma'aikin Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, khataban nas, yayi wa mutane huɗuba fi hajjatil wada'i, a hajjin bankwana. Huɗubar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi, tsakanin huɗubar da wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kwana 73 ko 72. Daga ran da aka yi huɗuban zuwa wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kwana a wata uku, kwana nawa kenan? 90 ne? Kwana 90 ne? To ba 70 ba, kwana 92 kenan ko 93, ma'ana wata uku da kwana uku. Dan haka kenan zaka ga darussan da ke tattare da huɗuban nan ta hajjatul wada'i darussa ne masu girma. Shi yasa sahabbai suke cewa tun zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama yana da rai, idan suna magana sai su dinga cewa hajin bankwana. Ikon Allah, Allah ne ya sa musu wannan kalman a bakinsu, amma ba wai suna faɗa ba ne don sun san Annabi zai wafati. Amma ikon Allah, sahabbai akan kansu sai in ana hira sai ka dinga cewa ai yanzu makon mu biyu kenan da Annabi ya dawo daga hajin bankwana. Ashe bankwanan zai zamo da gaske. Daga wannan huɗuba da aka yi ta ranar 9 ga watan Zulhijja, in ku ƙirga kwana 92 ne ko da uku. Dan 9 ga watan Zulhijja sai ka ce 9 ga watan Muharram, ku bani wata ɗaya. 9 ga watan Safar, 9 ga watan Rabi'ul Awwal, to sai ka ce 10 ga wata, 11 ga wata, 12 ga wata Annabi ya wafati. Shine wata uku da kwana uku daga ran da Annabi ya wannan huɗuba zuwa ranar da ya wafati. Yasa duk darussan da ke ciki sai ka ga manya-manyan darussa ne, kuma da yake Annabi ya yi doguwar huɗuba sai ya kasance kowane sahabi ya haddace abin da ya sawwaƙa gare shi daga cikin wannan huɗuba. Wannan ya haddace farkonta, wannan ana cikin huɗuban ya je ya kama ruwa ya dawo, ya kama abin da ya ji a daidai sanda ya dawo, wannan ya ji ƙarshenta, kowa yana ruwaito gwargwadon abin da ya ji. To shi ma Abdullahi bin Abbas ya samu wannan falala ta sauraron huɗuba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya goya Abdullahi bin Abbas a lokacin aikin hajjin shi. Ya goya waɗannan matasa guda biyu, ya goya Al-Fadl ibn Abbas, ya goya shi daga Muzdalifa zuwa wurin jifan shedan. Ya goya Ibn Abbas kuma zuwa garin Makka. Da haka Ibn Abbas yana jikin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a wannan huɗuba da wannan ayyuka da aka yi na aikin hajji. Shi yasa ya ce, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama khataba an-nasa fi hajjatil wada'. Lalle ma'aikin Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yi wa mutane huɗuba a hajjin bankwana wanda aka yi a watan Zulhijja shekara ta 10 bayan hijira. Faƙala ya ce, inna shaitana, Annabi ya ce lalle shaitan, kad ya isa an yi Ubada bi ardikum, shaiɗan ya fidda tsammani ba za a sake bauta ne ba a wannan ƙasa ta Larabawa, an bar bautan shaiɗan. Walakin nahu, sai dai shi shaiɗan kasan baya saranda ne gaba ɗaya. Ya dai san musulunci fa ya samu gindin zama, ba maganar za a dawo a yi shirka a Makka. Amma sai dai shaiɗan radiya ya yadda an yi ta'a fi ma siwa zalika, ya yadda a yi mai biyayya a cikin abin da bai kai shirka ba, don shi ba zai bari ba, ɗan abin da ya samu ma sai ya kalata. Mimma tahaqaruna min a'malikum, daga abubuwan da kuka ɗauke su ba komai ba.
Fahadharu, dan haka ku kiyaye. Inni qad taraktu fikum, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lalle ni na bari a tare da ku ma in i'tasamtum bihi falan tadillu abada. Annabi ya ce na bar muku abin da in kuka yi riƙo da shi ba za ku taɓa ɓata ba har abada. Shine kitabullah, littafin Allah, wa sunnata nabiyihi, da sunnan annabi. Allahu akbar. Littafin Allah da sunnan annabi. Ko da yaushe muna magana akan sunna da bambanci tsakanin sunna da hadisi. Shi yasa annabi bai ce kitabullah wa hadisi, saboda shi hadisi yana iya faɗan magana sallallahu alaihi wasallama ya zamana wani bai fahimci maganan ba, ko wurin ruwaitan maganan wani ya ruwaici hadisin da ma'ana yadda ma'anan zai iya canzawa, ba haka annabi yake nufi ba. Amma idan aka ce sunna, ma'ana tabbataccen hukunci, shikenan. Hukuncin da akan haka Abubakar ya rayu, akan haka Umar ya rayu, akan haka Usmanu ya rayu, akan haka Aliyu ya rayu, radiyallahu anhum ajma'in. To dan haka wannan al'amari da aka ce haka sahabbai suka tafi a kai, to ya riga ya zama sunna, hukunci ya tabbata. Amma kana iya samun hadisi, wannan ya fassara hadisin da wancan ma'anan, wancan ya fassara shi da wancan ma'anan, a zo a yi ta samun saɓani. Amma kuma a aikace yaya magabata suke yi a aikace? Kaga kamar misali, in zan baka misali a aikace, kamar mas'alan saki, cikin mas'aloli da ke faruwa yau da kullum. Saki wanda ya dace da sunna, zaka ji an ce akwai sakin sunna, akwai sakin bid'a, ko? To kaga wannan ya ishe mu misali. Kaga in an ce akwai sakin sunna, akwai sakin bid'a, yanzu ana nufin duk mu koma mu saki matanmu mun aikata sunna kenan? Kaga ma'ana kenan nan fa da aka ce sakin sunna, ba ana cewa saki sunna ne ba, ba cewa aka yi saki sunna ne, a'a, ba haka aka ce ba, cewa aka yi da akwai sakin sunna. Ko kun gane yadda maganan take? Dan haka in na ce ka fassara mun me ake nufi da sakin sunna, sai ka ce min yadda ake yin saki a musulunci. Ma'ana da akwai yadda musulunci ya tsara a aikace yaya ake saki. Fa ai shine sunna. Kaga wannan misali ne ko? Ma'ana abin da yake a aikace yaya ake yin wannan abin a musulunci, sawa'un yi ne ko bari, in za a yaya za a yi, in za a bari yaya za a bari, to sai a ce sunna. Kaga bari ne ko? Amma kuma sunan shi sunna. Ma'ana a aikace ga yadda addini ya yadda a yi. Sai a ce to shi sakin sunna dole sai ya kasance a wannan mata da za a saka ta yi tsarki daga al'adanta, idan ba mai ciki ba ce kenan, ta yi tsarki daga al'adanta kuma mijin bai kusance ta ba a cikin wannan tsarkin, kuma idan zai yi sakin sai ya yi saki ɗaya. Kaga an samu abu guda uku. Na farko, in za a yi saki ya kasance matan tana da tsarki ba tana al'ada ba. Na biyu, wannan tsarki da take da shi mijin bai kusance ta ba a cikin wannan tsarki. Na uku, sannan kuma ya yi sakin guda ɗaya, kar ya ƙara kuma daga ɗayan nan, ya haƙura. In an shirya za a dawo da ita a dawo, in ba a shirya ba ta yi tsarki ɗaya, ta yi tsarki biyu, ta yi tsarki uku, to shi kenan. To kaga wannan sunna kenan. Kaga wanda aka ɓata wa rai har ya jira matan nan ta fara al'ada bai huce ba, har ta gama al'ada bai huce ba, har ya zo, amma wannan matan dama ita ma sakin take so. Domin ai da ya kamata tunda ta san ta yi ba daidai ba, da ya kamata ta gyara, a zo a yi sulhu. To amma har a yi mai laifi ran shi ya ɓaci ya ce zan gamu da ke, Kin yi sa'a shekaran jiya abu kaza ya faru, bari dai bari mu gani ki al'ada tukunna. Wato sai ba a son saki, musulunci bai son saki. Eh, har da kake ji wasu suna cewa ai Hausawa na sakewa ya mutu waye rai. Eh, al'amari ne wanda Allah ya halatta shi saboda a nema wa mutane mafita, domin idan kuma babu sakin za a shiga wata ɓarnar. Amma duk da haka a musulunci fa, wato wannan matsala ce wacce ta shafi rayuwar mu ta yau da kullum. Ku yi haƙuri na ɗan saki layi ko ga babin da muke, na ɗan saki layi kaɗan, amma ya shafi rayuwar mu ce ta yau da kullum, don haka yana da amfani a fahimci wannan. Kaga a musulunci, musamman mu a mazhabar mu ta Malikiya, kaga in ka saki mace, to in hankalinka yayi dubu ya tashi. Wallahi a mazhabar mu ta Malikiya idan ka saki mace ko, hankalinka ba zai taɓa kwanciya ba in dai baka dawo da ita ba, sai ka ji labarin ta yi wani auren. Wallahi malam, in ka ji labarin za ta yi wani auren, to in ka fara murna, mijin ma kai ɗin kai mai ɗinki, ita kuma kai ka ɗan yi mata wani kyauta, kai ma ranar ka shirya walima. Eh, tsohuwar matarka an aure maka ita, ka ce alhamdulillah. Eh wallahi. To ga su Malam Abdullahi na malaman fiqhu, yanzu nan wurin sakin nan da kai mata, bayan shekara 3 sai gashi tana da ciki. Cikin nawaye tunda ba ta yi wani aure ba, Malam Abdullahi? Ko faɗa min cikin waye? Na Malam Abdullahi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba ruwa na wallahi, ni ba ruwa na, ba ruwa na, ba ruwa na. Malam Abdullahi, ba ruwa na, ni tambaya kawai ne. Amma kun gane tambayan ko? Idan ka saki mace, saboda mu a mazhabar Malikiya ciki yana iya kwanciya har shekara 4. To sai ka rabu da mace, bayan kun rabu da shekara 1 sai ta haihu. Ke ina ya aka kika haihu? Ta ce ai dama mijina da muka rabu, dama tun da muka rabu ban ga al'ada ba. Da akwai dogari ko ɗan sandan da ake haɗa shi da mata ne su dinga nuna mai al'adar su? Da akwai wanda zai san ta yi ko ba ta yi ba? Shikenan kun rabu da mace, kai ba ma shekara ba wallahi. Kun rabu da mace bayan wata 9 sai ta haihu. Wata 9 cif sai ta haihu. Bayan ka sake ta. Wata 9 fa cif sai ta haihu. Aka ce wance garin yaya? Ta ce ai mai gidana cikin shi ne. Wannan ɗan nashi ne. An shiga uku ko ba a shiga ba? An shiga tara ko? Yasa za ka gani wato ko rabuwa kai da mace addu'a kake, Allah Allah ka baka miji. Sai ka ba su Malam Amana Abdurrahman, ka sa su da Allah a dinga sa ka addu'a, har sadaka ka dinga yi Allah ya aurar da ita. Don wallahi malam hankalinka ba zai kwanta ba sai ka ji ta yi aure. Sai ka numfasa ka ce na jautu min alqawmin zalimin. Ka samu tsira kenan, ka sha da kyau. To ma'ana za ka gani yasa ba ma so turawa da waɗanda ba su yarda da Allah ba su dinga sa mana baki akan al'amarinmu. Saboda mu musulmi muna da tsarinmu, muna da mutuncinmu, muna da dokokinmu, muna da kawaicinmu, muna da alkunyarmu. Idan aka raba gado, kai aka baka ɗaya, aka ba ƙanwar ka rabin naka, kuma kula da ƙanwar yana kan wane? Yana kanka kuma. Ita ta yi adashi da naka rabon gadon, kai kuma ka yi cefane ku taru ku cinye tare. Amma in bature ne fa, kowa go on his own ko? Domin musulunci ba go on your own. Mu muna da tsarin mu, kada wani wanda ya sa mana baki. Yawwa, mu musulmai muna kan sunna ne. Yawwa, tsarin da Allah ya ba mu muke tafiya a kai shi mana daidai. Wanda bai yarda da Allah ba kuma ina ruwan mu da shi, shi ma ina ruwan shi da mu. Kowa sai ya ta kan shi. Lakum dinukum waliya din, an gama. To ka gani misali nake baku akan sunna. Sai aka ce akwai sakin sunna, akwai sakin bid'a. Kaga ba an ce saki sunna ba ne fa in kai zaka samu lada. Ma'ana akwai yadda ake, yanzu kun fahimci kalmar sunna, ma'ana yadda ake yin abu a shar'ance. Dan haka shikenan. To amma kuma shikenan sai mutum ya saba waɗannan ka'idojin.
Ya je ya sake ta tana haila, ko kuma ya je ya mata saki uku gaba ɗaya, ko kuma ya je ya sake ta bayan ya kusance ta. Nan wurin kaga yayi sakin mene? Bid'a, ma'ana kishiyar sunna kenan. Amma ba ana nufin kuma menene bid'a na wanda ya aikata wani abu yana neman lada ba. Eh, sakin bid'a kishiyar sunna ba haka ake ba ma'ana. To amma kuma da ya sakin bid'a din, sakin ya auku ko bai auku ba? Sakin ya auku. Ba shi ya ƙirƙiro wa kanshi bid'ar shi ba? Sakin ya auku. To kaga yaya za mu gane wannan? Shi Abdullahi bin Umar da ya saki matar shi tana al'ada a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai aka tambaye shi, aka ce ya kai Abdullahi dan Umar, sakin da kai wa matarka tana al'ada, saboda tana al'ada ya sake ta. Sai mahaifin shi Umar ya je ya ce ya Rasulullahi, ɗana Abdullahi bin Umar ya saki matar shi tana al'ada. Annabi ya ce murhu falyuraji'ha, ka umurce shi ya dawo da ita. Idan ya dawo da ita, summa yumsikha hatta tanqadi iddatuha, thumma tatatahhar, thumma tahidu, thumma tatatahhar, thumma in sha'a amsakaha wa in sha'a talaqaha. Yace ka ce me ya dawo da ita, shine hukuncin wanda ya saki matar shi tana haila, in dai saki na ɗaya ne ko na biyu, in na uku ne an gama, in na ɗaya ne ko na biyu, sai a ce me ya dawo da matan, dole ne kuma ya dawo da ita. In ya dawo ba tana al'ada ba, idan ya dawo sai ta dawo ɗakin da dama, tunda in saki ɗaya ne ko biyu ai ba ta bar ɗakin ba, ya dawo da ita tana ɗakin ta, wannan hailan da ya sake ta tana yi, to ta gama hailan, kuma ta dawo fa. Bayan ta gama hailan sai ta yi tsarki, yana nan yana kallon ta tana kallon shi. Idan ta yi tsarki ta gama, sai ta ƙara yin sabuwar haila kuma. Idan ta yi sabuwar haila ta gama, idan ta yi tsarki, to sannan sai ya zo ya gani yanzu ya huce a ci gaba da zama, wannan dai saki ɗaya an yi counting ɗin shi, ko bai huce ba, yanzu yana so ya mata na biyu. To galibi za a yi na biyu ɗin? Galibi kafin wannan lokacin an shiga tsakani ko? Eh, an shiga tsakani. Eh, kafin lokacin ai an abin nan an fahimci juna, kuma ga yana ta mata cefane, ya mata cefane malam gas ya ƙare ya je ya siyo. Eh, in abu ya ƙare ce ba siga ya kawo, kuma tana nan ƙiƙan yana ganin ta kaman falwaya. Ka gani ai zai yi wuya a barta hakan nan. To sai kuma Allah ya sa an sasanta. Sai abin da ake so kenan dama. Dama wanda san fitina, Allah raba mu da fitina malam. To ka gani a nan wurin me ya rage? Wannan sakin da aka yi cikin haila ya yi ko bai yi ba, ya auku ko bai auku ba? Amsa shine ya auku. Sai aka tambayi Abdullahi bin Umar, aka ce wai wannan sakin da kai ɗin da aka ce ka dawo da ita, shi sakin an ƙirga da shi kuwa? Ya ce a to dan na yi wawanci kuma sai a ƙirga min da sakin da na yi cikin wauta. Me ma'anan wannan? Ma'ana an ƙirga kenan. Bai ce an ƙirga ba. Bai ce an ƙirga ba. Da aka ce mai an ƙirga sakin nan da kai an ƙirga da shi, sai ya ce to dan na yi wauta sai a ƙirga min abin da na yi a cikin wauta. Me yake nufi kenan? An ƙirga, sai ya zama shine sunna. Ma'ana sakin nan na bid'a ya auku kuma an ƙirga da shi. Ma'ana haka ake yi. Wannan shine abin da ake faɗa maka ma'anan sunna, a yi riƙo da sunna. Ma'ana in muna so mu zauna lafiya sai mun fahimci addini yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kawo, sahabbai suka ga yadda yake yi, addini ya tabbata a haka ya iso gare mu. To shine addini. Amma idan aka barka a haka baka taɓa ganin Annabi ba, to fa da akwai ayoyin da ba yadda za ka yi kai aiki da su. Yanzu da Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun, to baka ga Annabi ba, yaya za ka yi kai aiki da wannan aya? Allah ne ya ce akwai kwayi Annabi, kai kuma tsakaninka da Annabi shekara 1400.
Har da ɗoriya. Kuma sai Allah ya ce a kwaikwayi annabi. To ka faɗa min ya za a yi ya za wannan ayar ta cikin suratul Ahzab ko ya za ka yi kai aiki da ita, faɗa min mu ji. Shi dai Abubakar in Allah ya ce ne ka kwaikwayi annabi, zai ce ga annabi nan sahibi na ne. In annabi zai alula sai Abubakar ya kalla sai ya ga yadda yake, shi ma sai ya yi. Idan annabi zai sallah sai Abubakar ya kalla sai ya yi. Wannan ayar kun ga Abubakar ya aiki da ita. To ni da kai kuma yaya za mu yi? To sa'an da muka yi, su sahabban su kansu tun annabi sallallahu alaihi wa sallama yana da rai, abubuwan da suka ga yana yi da wanda yake faɗa sai suka ɗauki alƙalami suna rubuta ga yadda annabi ya yi alola. Kamar yanzu babin alola, hadisin da ya kawo mana alola, mafi cikan hadisi na alola shine hadisin Usman bin Affan. Usman bin Affan ya ce ku zo ku gani ga yadda annabi ya yi alola. Da ya yi sai sahabbai suka kalla, sai tabi'ai suka kalla, suka rubuta, sai suka aji. To shine yana nan a cikin Bukhari da Muslim, in ma baka kai nan ba in ka buɗe Bulugul Maram zaka gani. Kaga mun samu sunna ko ba mu samu ba? To shine ake nufi da hadisi. Da kaji wasu suna cewa ba hadisi ba hadisi, wallahi suna so ne su ce ba musulunci. Saboda ayar nan laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun, ba dan sahabbai sun tsaya sun kalli annabi sun ga yaya yayi ba, sun rubuta. Irin su Abdullahi bin Amr bin al-As ya rubuta, hakan nan Wahab ibn Munabbih ya zauna da Abu Huraira wanda ya fi kowane sahabi hadisi, ɗalibin shi Wahabu ibn Munabbih ya zauna da shi ya kwafe hadisan Abu Huraira tun sahabbai na da rai aka kwafe. To sai ka ji Orientalist, turawan yamma, sai ka ji sun zo suna magana suna cewa ai hadisin ma ba a rubuta ba sai a ƙarni na uku bayan hijira. Wa ya gaya muku? Ai Bukhari ya rasu ne a shekara ta 265 bayan hijira, don haka tsakiyar ƙarni na uku kenan sannan aka rubuta Bukhari. Wa ya gaya muku kafin Bukhari, kafin Bukhari ma ba littattafan hadisi? Ina Muwatta? Ba tana nesa da Bukhari ba, nesa ba kusa ba ba. To sanda aka haifi al-Imam al-Bukhari, Imam Malik ma yana da rai ne? Sai bayan rasuwan Imam Malik da shekara 10 zuwa kusan 20 sannan aka haifi Bukhari ai. Sai bayan rasuwan Imam Malik da wurin shekara 15 da rasuwan Imam Malik sannan aka haifi Bukhari. Kenan Muwaɗɗa tun kafin a haifi Bukhari, Muwaɗɗa take ta yawo a duniya. Muwaɗɗa Malikin nan wanda ta ga Dr. Gumi na karanta ta ranar Juma'a, ranar Asabar ko? To wannan karatun da ake muku a nan masallacin ranar Asabar, shi wannan littafin tun kafin a haifi Bukhari aka rubuta shi. To sai ka gani waɗanda suke so su kawo wa mutane ruɗani a addinin musulunci, sai su zo su yi ƙoƙarin raba ka da hadisin da an rubuta shi wallahi tun annabi na da rai. Amma sun su kawo ruɗani saboda su kuma mutane dama ba abin da suke so illa kasala. Saboda idan ka ɗauki waɗannan ra'ayoyi na ba hadisi ba fiqhu, ƙarshen ta za a wayi gari ba addini, sai a koma a yi ta bacci. Ko an gaya muku Annabi Musa bai yi sallah ba ne? Ko an gaya muku annabi Isa bai yi sallah ba ne? Amma yanzu Kirista suna sallah, suna ruku'u, suna sujada, suna sallah. Ba wai annabi Isa bai yi ba ba ne, a'a ya yi, almajiran shi sun yi alola. Shi yasa waɗansu Kirista in suka je a Baitul Maqdis, sai su je Kudus, sai su ga ana alola, sai a'a wannan ba shi ba ne musulman Najeriya suke, wani ma in ya dawo sai ya musulunta. To su ma Kirista ‘yan ba hadisi aka samu a cikinsu, suka raba su da hadisan annabi Isa suka zama haka. Eh wallahi, ‘yan ba hadisi aka samu cikinsu, suka raba su da sunnan annabi Isa alaihi salatu wassalam, da aka raba su da sunna shine suka zama nasara haka, ba sa alola, ba sa tsarki, ba sa sallah, ba sa zakka, ba sa ba sa. Duk an ƙwace musu addini.
To shine ake so yanzu a ingiza musulmi ciki, a kawo wa mutane shakka akan sunna, dan daga nan mu zama kamar nasara. Allah ya sauke, Allah ya tsare mana imaninmu. Na'am malam. Na'am, ya ce wa ya sani ma ko Yahudawan da suka ɓata da Sara addini su suka zo za su ɓata mana addini ma yanzu, wa ya sani ma? Na wallahi kana raba mutane da sunna, wallahi ka raba mutane da musulunci. Allah ya sauke. To mu ci gaba, amin malam. Da haka annabi ya ce ya bar mana kitabu was sunna, da haka a riƙe kitabu was sunna. Al-hadith رواه الحاكم وقال صحيح الإسناد. احتج البخاري بعكرمة واحتج مسلم بأبي أويس ولو أصل في الصحيح. وعن ابن مسعود قاونا حديث شيما إن قنتشي دقى عبد الله بن مسعود رضي الله عنه تعالى عنه قال الاقتصاد في السنة. عبد الله بن مسعود يشي ka taƙaitu akan sunna. An gane? Yanzu idan mun idar da sallah, subhanallahi sau nawa muke yi? 33. Alhamdulillahi sau nawa muke yi? Allahu akbar sau nawa muke yi? Mu cika na 100 da ashhadu an la ilaha zuwa la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, ko mu cika na 100. Ba shikenan guda 100 ba? To shine ya ce ka taƙaitu akan sunna. Kaga guda 100 ne? To ahsanu min al-ijtihad fil bid'ati. Wallahi yafi da aga kana ijtihadi akan bid'a. Ka riƙe wannan 33 ukun nan ya fiye maka alheri da ka siyo carbi ne guda 1000. Kun taɓa ganin carbi ne 1000 ko? To ka siyo carbi ne 1000 ka zo ka riƙe shi kwakwakas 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 kwas kwas kai ta yi. Ka tsaya akan sunnan annabi, wallahi ta fiye ma alheri da kai ijtihadi akan bid'a. Allah ba abin da zai da bid'a, amma sunna Allah yana son sunna. Rawahu al-Hakim mawqufan wa qala isnaduhu sahihun ala shartayhima. Wa an Abi Ayyub al-Ansari, daga Abu Ayyub al-Ansari radiyallahu anhu, an Auf bin Malik radiyallahu ta'ala anhuma qala ya ce kharaja alaina Rasulullah. Allahu akbar. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya fito, wa huwa mar'ubun, annabi ya fito a cikin damuwa da tashin hankali. Ma'ana an yi mai wahayin wani abu wanda nan gaba zai faru. Halin da muke ciki yanzu na yadda ake so a raba mutane da sunnan ma'aiki. Annabi ya fito hankalin shi a tashe, faƙala ya ce, ati'uni, ku yi min ɗa'a, ma kuntu baina azhurikum, tsawon lokacin da nake tsakaninku, wa alaikum bi kitabillahi, ku riƙe Qur'ani, ahillu halalahu, abin da ku gani na halal ku halatta, wa harrimu haramahu, abin da ku gani na haramun ku haramta, kar ku yadda a kauda ku daga abin da nake kai. To kaga shi ma wannan hadisin ya haɗa mana Qur'ani da hadisi ko? Kaga ya ce ku yi min ɗa'a tsawon lokacin da nake cikin ku. To bin annabi shine bin sunna ko? To sannan kuma sai ya ce ku riƙe Qur'ani. To an samu alkitabu was sunna ko ba a samu ba? Alaikum bi kitabillahi, Qur'ani ya fito. Ati'uni ma kuntu bayna azhurikum, sunna ta fito. Shine alkitabu was sunna. Wa an Abdullah ibn Mas'ud, daga Abdullah ibn Mas'ud, sinadin shi na da rauni. Kala ya ce inna hadha alqur'ana shafi'un mushaffa'un, wannan alqur'ani mai ceto ne kuma za a baya ceton mutane. Man ittaba'ahu qadahu ila aljannati, wanda ya bi alqur'ani, alqur'ani zai ja shi zuwa ga aljanna. Wa man taraka wa a'rada anhu, wanda ya bar alqur'ani ko ya kauda kai daga alqur'ani, au kalimatan nahawaha zujja fi qafahu ila nari, hakan nan za a ja shi a ƙeyar shi a yi wuta da shi. Rawahu al-Bazzar hakaza mawqufan ala ibn Mas'ud, wa rawahu marfu'an min hadith Jabir wa isnaduhu jayyid. Wa ruwiya, ka san aka ce ruwiya ma'ana hadisin da'ifi ne ko? An ibn Abbas radiyallahu anhu ma qala khataba Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yayi huduba, fa qala ya ce inna Allah qad a'ta kulli dhi haqqin haqqahu, lalle Allah ya ba duk wani mai haƙƙi haƙƙin shi.
Illa anna Allah qad farada fara'ida, sai dai fa Allah ya farlanta farillai, wa sanna sunanan, ya sunnanta sunnoni, wa hadda hududan, ya sa iyakoki, wa ahalla halalan, ya halatta halal, wa harrama haraman, ya haramta haram, wa shara'a dina, ya shar'anta addini, fa ja'alahu sahalan samhan, Allah ya sanya wannan addini mai sauƙi, wasi'an, mai yalwa, walam yaj'alhu dayyiqan, bai sanya addinin musulunci kuntatacce ba. Ala innahu la imana liman la amanata lahu. Ku saurara, duk wanda bai da amana bai da imani. Wala dina liman la ahada lahu, duk wanda bai da alƙawari bai da addini. Wa man naqasa zimmata Allah talabahu, duk ko wanda ya karya alƙawarin Allah, Allah zai nemo shi duk inda ya shiga. Wa man nakasa zimmati khasamtuhu, duk wanda ya karya alƙawari na, ni zan yi husuma da shi a gaban Allah. Wa man khasamtuhu falashtu alaihi, duk ko wanda ne husuma da shi a gaban Allah sai na ka da shi. Wa man nakasa zimmati, wanda ya saba alƙawari na, lam yanal shafa'ati, ba zai samu ceto na ba, wa lam yarda alayya alhawda, ba zai zo tafkin alkawsara ba. Alhadith rawahu Tabarani fil Kabir. Qawluhu falajtu alayhi, falajtu alayhi bil jim, ay zahartu alayhi bil hujjati wal burhan wa zafartu bihi. To sai wani hadisin wanda Bukhari da Muslim suka ruwaita, ga inganci kenan. Wa an Abis ibn Rabi'a, Abis ibn Rabi'a ya ce ra'aitu Umar Ibn al-Khattab yuqabbilu al-hajar al-aswad, yani al-aswad. Yace ya ga Umar dan Khattab yayi dawafi sai ya sumbanci hajar al-aswad. Wa yaqulu, sai ya ce wa al-hajar al-aswad, inni la'alamu annaka hajar. Yace na san kai dutse ne, la tanfa'u wa la tadurru, ba za ka amfane ni da komai ba, ba za ka cutar da ni da komai ba. Walaula anni ra'aytu Rasulallah, ya ce ba dan na ga ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallama yuqabbiluka, yana sumbantar ka ba, ma qabbaltuka, da ban sumbace ka ba. Kenan sunna ake bi. Rawahu al-Bukhari wa Muslim wa Abu Dawud wa Tirmidhi wa An-Nasa'i. Wa an Urwah bin Abdullah bin Qushayr qala haddathani Muawiyah bin Qurra an abihi. Muawiyah bin Qurra ya karantar da ni daga mahaifin shi radiyallahu anhu, qala, ya ce ataitu Rasulullah, ya ce na zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fi rahatin, a cikin wa'ansu jama'a, min Muzaina, daga kabilar Muzaina. Fa bay'anahu, sai muka yi mubaya'a wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa innahu la mutlaqul azrari, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai sanya botirin, ko mu kaga yanzu muna amfani da botil ne ko kuma pin haka. Yanzu nan rigan mu nan ba da akwai pin ba da duk muka daddane haka, in mai botil ne ai yana da botil. To su lokacin kaga ai ba botil ko kuma ba pin ɗin nan da za a falle shi hakan nan. To su suna sanya igiyoyi su ɗaure, shi ne azrar. To yaga ce mun zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai sanya igiya ya ɗaɗɗaure tufafin da ya sa ba, ko mayafi ko kuma riga, da haka wuyan rigan tana buɗe ko kuma mayafin na buɗe. Fa adkhaltu yadi fi jaybi qamisihi, ya ce dan haka tunda na ga wuyan rigan a buɗe sai na sanya hannuna a wuyan rigan. Tunda ka san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da khatamun nubuwa. Khatamun nubuwa wani dunkulen nama ne a kafaɗan Annabi sallallahu alaihi wasallama, kaman kwan tantabara, bai da girma, kaman kwan tantabara yake. To hakan nan yake, alama ce ta annabci wanda Allah ya faɗa a cikin littafan farko. Yace sai na sa hannu a cikin jaybi qamisihi, a wuyan rigan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Fa masastul khatama, sai na taɓa wannan hatimin. Qala Urwa, Urwa ya ce fa ma ra'aytu Muawiyata wa labnahu qattu fi shita'in. Yace shi Muawiyah ibn Qurra da mahaifin shi, ya ce ban taɓa ganin su ba fi shita'in, ko lokacin sanyi ne, wala saifin, ko lokacin zafi, illa mutliqil azrar. Duk sanda zan gansu zan ga ba sa balla botirin su. Bari in yi amfani da nama Hausan botir ko ba sa balla. Tunda suka zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama suka yi mubaya'a, suka ga Annabi bai balla botir ba, shikenan su kuma ba sa balla botir. To yanzu kaga wannan, kaga Ai hadisi ne aka ruwaito annabi bai ɓalla botul ba. Kaga bai zama cewa rashin ɓalla botul ya zama sunna ba. Yanzu duk sai mu ɓaɓɓalla boturan mu kawai a dinga ganin ƙirjin mu, mu ce mun samu hadisi? A'a, annabi bai ɓalla botul ba sai da saboda buƙatan da yake da shi a lokacin na rashin ɓalla botul ɗin. Amma me yasa aka yi rigan dama can aka yi providing ɗin abin da za a ɓalle? Ai akwai provision ɗin abin ɓallewan. Aha, to me yasa aka yi da abin ɓallewan? Kenan annabi yana ɓallewan. Eh, amma dai ranar la'alla yana jin zufa ne, la'alla yana so ya sha iska ne, la'alla kuma saboda hikima ta annabi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san cewa waɗannan mutanen da suka zo mubaya'a ba jahilai ba ne. Suna da ilimin at-taura da injila. Sun san cewa a cikin littafan farko an ba da labarin annabi sallallahu alaihi wasallam yana da khataman nubuwa. Don haka don deliberate da gangan kenan sai annabi ya bar wuyan rigan tashi a buɗe, don ya san waɗanda suka zo masu ilimi ne. Za su so su ga wannan alaman da suka karanta. Idan ya ɓalla botar ɗin rigan shi ba za su iya gani ba, da haka da gangan sai annabi ya bari a buɗe. To tunda suka gani a buɗe har wani ya zo ta baya ya leƙa ya shafa ya ji, imaninsu ya ƙaru ko bai ƙaru ba? Don haka kaga kai yanzu in ka bar botar ɗinka a riga me za mu taɓa? Ba ruwanmu da rigarka ko wani meye naka, ba abin da ya haɗa mu da shi. Kaga kenan ashe wancan da annabi yana da manufa ko? To yanzu kaga to amma kuma su sahabban saboda son kwaikwayon annabi suna kwaikwayon shi akan komai. To amma kaga shi malamin fiqhu a nan zai ce eh, rashin sanya botul ɗin yana da ma'ana, ba ibada bace a daina sa botul. Su kuma sun yi ne saboda kwaikwayo, sun ga annabi suna tunawa da shi in ba su ɓalla botur ba. To kaga wani ba zai zo ya ce shi ma yanzu zai dinga, kamar yadda na taɓa ganin wani ɗalibi ne malam ya je ya sa an mai kitso. Wai saboda ya ji a hadisi annabi ya shiga Makka lokacin da aka yi fatahu Makka an tuttuka mai gashin kanshi har guda uku. Sai shi ma ya samu dalilin cewa sai ga gani ustazu ne wai yayi kitso. Ustazu ne haɗa ka da kitso kai ba ɗan daudu ba, wai haka annabi yayi. Wa ya gaya maka? To kaga da akwai abin za a gane sunna. Eh, in hadisin ya zo ko sai ka tambayi malamai, to wannan yaya yake a sunna, ya ake aiki da hadisin a sunnance? Sai malamai sai su koya maka practically yaya ake yi da hadisin. To wannan dai amin malam, wannan ka gani sun duba har sun ga khatamun nubuwa sun ƙara imani. Rawahu Ibn Majah ibn Hibban fi sahihi wal lafzu lahu wa qala Ibn Majah illa mutlaqatan azraruhuma. Wa an Zaid ibn Aslam, wannan hadisin shi ma malamai sun yi magana kan isnadin shi. Qala ya ce ra'aytu Ibn Umar yusalli mahlulan azraruhu fa sa'altuhu an zalika. Yace na taba ganin Abdullah dan Umar yana sallah bai balla botir ba ko bai daura wuyar rigan shi ba. Sai na tambaye shi fa qala ya ce ra'aytu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaf'aluhu, na ga annabi yana sallah bai balle ko bai daura wuyar rigan shi ba. Rawahu Ibn Khuzaimah fi sahihi an Walid ibn Muslim an Zaid wa rawahu Bayhaqi wa ghairihi an Zuhair ibn Muhammad an Zaid wa an Mujahid qala kunna ma'a Ibn Umar, mun kasance tare da Abdullahi dan Umar fi safarin a wani tafiya da muka yi, famarra bi makanin fahada anhu. Muna cikin tafiya fa da Abdullahi dan Umar, kawai muna tafi kawai an zo wani wuri sai aka ga Abdullahi dan Umar ya sake layi ya sha kwana. A'a, fasu'ila, sai aka ce ne aka maka Allah muna tafiya miƙe sai ka sha kwana ka bi nan kuma ka dawo, me ka je yi can? Qala ya ce ra'aytu rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam fa'ala hadha fa fa'altu. Yace akwai ranan da muke tafiya ne mun biyo ta nan wurin sai na ga annabi ya bi can ya kewayo, to ni ma shine na bi na kewayo. Shi Abdullahi dan Umar ko ji ya ga kawai ya ga annabi ya kewaye nan da doki, shi ma sai ya hau doki ya je ya kewaya. Rawahu Ahmad wal Bazzar bi isnadin jayyid. Qawluhu hada bil ha'i wad dal al muhmalatayn ay tanaha anhu wa akhadha yaminan aw shimalan. Jazakallahu khairan. Bayan ka shanye sauran shayin.
Ai tunan ji ka shiru to. Wa an Ibn Umar radiyallahu anhuma annahu kana ya'ti shajaratan bayna Makkah wal Madina. Abdullahi dan Umar yana zuwa wurin wata bishiya tsakanin hanyar Makka da Madina. Fa yaqilu tahta, sai ya baccin kailula ƙarƙashin bishiya. Wa yukhbiru anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana yaf'alu dhalika, sai ya ce ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan muka bi nan hanyar a gindin wannan bishiyan yake yin kailula. To kaga irin waɗannan bishiyoyi shine Umar ya sa duk aka sassare su. Eh, saboda za su zama fitina. Yanzu inda wannan bishiyan tana nan, ai da sai an bauta mata ma. Ai da sai an bauta mata. Eh, in za a tafi ai tun da kaga mutanenmu Safa ɗin nan da Marwa da kake gani yanzu dole aka yi wa Safa da Safa aka yi mata fence, don shi dutsen Marwa dama bai da tudu, tayilin an yi tiles kusan har zuwa kan shi, sai dai ɗan abin da ba a rasa ba. To dutsen Safa da yake da tudu dole yanzu aka yi gilas aka kewaye shi, saboda kawai wani zai tafi aikin hajji sai bokan shi ya ce ne in ka je Makka ka je kan dutsen Safa, in kai kashi akan Safa za ka yi arziki. Sai mutum ya je malam, mutane an gama ɗawafi za a yi sa'ayi, wani kawai sai ya je ya duka ya kantara musu kashi a wurin. Wai bokan shi ya ce mai in ya kashi zai arziki. A kawai malam ana zaune ƙalau. Mutane malam, shi yasa Umar ya ce duk bishiyoyin nan da aka ce Annabi ya yi kailula a nan, ya ce duk a ciccire su domin za a zo ana bauta musu nan gaba. Yasa yanzu daga ka baro Makka kawai sai dai ka tsaya a Abiyaru Ali ka ɗauki harama. In ka ɗauki harama, in ka baro Madina kai ka ɗauki harama, kana wuce nan sai Makka ka je ka yi ibada. In ka dawo ka wuce ka je filin jirgi ka ƙarasa garinku. Shikenan an gama. Ba don haka ba da ibadojin da za a dinga yi yanzu a kan hanya, yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwana 4 daga Madina zuwa Makka, to da yanzu ma sai an dinga yin kwana 4. Instead of awa 6 awa 5 da muke yi daga Madina zuwa Makka, to da yanzu sai an dinga yin kwana 4. Dan mutane za su ƙirƙiri wuraren da za a dinga cewa Annabi ya tsaya a nan, Annabi ya yi kaza a nan. To daga Annabi ya yi kaza a nan ko, ana nan ana nan za ka ji an ce to ai Shehu wane shi ma ya tsaya a nan. Kowace ɗariƙa sai ta yi inda shehunta ya yada zango tsakanin Madina zuwa Makka. Kowace ɗariƙa sai ta dinga tsayawa a nan, sai an ce shehi wane a nan ya taɓa yin wazifa, a tsaya a yi a nan. Duk sai an birkita addini. To don haka Umar ya ce bai yarda ba, in ka fito daga Madina ka yi maka, ka je ka abin da ya kai ka dawo ka san na yi. Shine muka zauna lafiya. Rawahu al-Bazzar bi isnadin la ba'sa bihi. Wa an Anas ibn Sirina, daga Anas ibn Sirin tabi'i ne, qala ya ce qala kuntu ma'a Ibn Umar bi Arafat. Yace wata shekara muna tare da Abdullahi dan Umar a filin Arfa, falamma kana hina raha rahtu ma'ahu. Da aka tashi barin filin Arfa sai muka taho tare. Da aka tashi tafiya filin Arfa ko da azahar kenan, shine raha arrawa, tafiyan azahar shine arrawa. Da aka tashi tafiya filin Arfa da azahar sai na bi shi. Hatta atal Imamu, muna nan muna nan muna nan har liman ya iso, fa salla ma'ahu al-ula wal asr. Kun san yadda ake yi ai, idan aka zo liman zai yi huɗuba a filin Arfa, idan ya huɗuba ya gama sai kuma a yi haɗa azahar da la'asar ko in an haɗa azahar da la'asar shi kenan. Domin sallolin da ake yi wa huɗuba guda nawa ne? Salloli nawa ake wa huɗuba ne a musulunci? Salloli shida? Shida ko? Da wace da wace? Sallan juma'a ana mata huɗuba. Sallan ƙaramar sallah biyu kenan, sallan babban sallah nawa? Uku. Sai wata sallah? Sallan azhar da la'asar da ake haɗawa a ranar hawan Arfa ko? Mun samu huɗu, sai wanne? Sallar roƙon ruwa, sai wanne? Sai sallan kusufi ko? To mun samu guda shida kenan, sallolin da ake wa huɗuba. To cikin guda shidan nan, guda biyu ana musu huɗuba ne kafin sallah, guda huɗu kuma ana musu bayan sallah. An gane? Dawa dawa ake yi wa kafin sallah?
Juma'a ko? Sai wanne? Sai sallan da ake hada azhar da asar a filin Arfa. Kaga sai an yi huɗu ba za a yi sallah. Guda huɗu kuma da ake musu bayan sallah fa. Sallan karamar sallah ba sai an yi sallah za a yi huɗu ba ba? Babban sallah fa, sallar roƙon ruwa fa, sallan kusufi fa. To ka gani, wato asali ita kun san Malam Abdullahi ya ɗan tsaida ni, shi yasa yau daɗin karatun da ke ji. Wato ita ainihin huɗuba bayan sallah ake huɗuba, ba kafin sallah ba. Asali huɗuba, yau asali huɗuba bayan sallah ake yi. Baka ji Allah ya ce wa idza ra'aw tijaratan aw lahawan faddu ilaiha wa tarakuka qa'ima ba? Ai an riga an yi sallan juma'an ne, sai da aka yi juma'a ne ake yin huɗuba. To sahabbai tun da an riga an yi juma'a, da aka ce ga ayarin abinci ya zo, sai suka arce, dan an riga an yi juma'a, dama huɗuba ake, sai suka fice. To shine aka ce to yanzu a fara yin huɗuban kafin a yi sallah, kowa ya tsaya ya ji. Allah sarki, ba a san cewa wa'insu mutane na nan tafe ba zamaninmu ba, ba a san za mu zo ba kenan. A'a, an sani, Allah ya sani, Allah ya san za mu zo, amma dai an dai yi dai abin da dai za a yi dai na shar'antawa. Yanzu ka ga fa an sanya huɗuban nan ne kafin juma'a dan kowa ya ji, no escape. Amma yanzu in yara suka zo ko samarin nan in suka zo juma'a, sai sanya dadduman a hammata, sai ya tsaya a bakin transformer suna hira. Ba za su zo su ji huɗuban ba, sai an ce sau, sai su arto ratatata su zo su bi sahu. Da fa huɗuban bayan yanzu kenan kaga ta tabbata fa, da a ce sai an yi juma'a ake huɗuba da shi kenan ba jin huɗuba. To yanzu wai an ce ma a yi tukunna kafin a yi sallan, amma malam ashe muna nan tafe, Allah ya san muna tafe, sai da zamanin mu ya zo malam. An sanya mana huɗuban amma an ƙi ji. Allah ya sa mu gyara, Allah ya sa mu gyara. Eh, huɗuban juma'an nan asali ne mai girma jama'a, yana da kyau a mai da hankali akan shi. Na'am, mu ci gaba. To mun zo kan fa salla ma'ahu ula wal asr ko? Liman ya zo ya haɗa azhar da la'asar bayan an riga an yi huɗuba ko? Thumma waqafa, sannan ya zo ya tsayuwan Arfa, ya tsaya wa ana wa ashabul li hatta afada al-imamu, da ni da sauran mutane na da Abdullahi bin Umar duk muka zo muka yi tsayuwan Arfa. Fa afadna ma'ahu, muka biyo shugaba bayan magariba ta yi malam, rana ta faɗi, to sai a bar filin Arfa. Hatta ta ila al-madiqi dunar ma'azimaini, har sai aka zo, sai da aka zo wurin wani wuri mara faɗi, shine al-madiq, wani narrow path tsakanin duwatsu guda biyu. Fa anaka, sai Abdullahi bin Umar ya ainihin kwantar da raƙumar shi, wa nahanu wa anakna, mu ma muka kwantar da raƙuman mu, wa nahanu nahsibu annahu yuridu an yusalliya, muna tsammanin Abdullahi bin Umar zai mana magriba ne a wurin da isha. Fa qala gulamuhu alladhi yamsiku rahilatahu, sai yaron Abdullahi bin Umar wanda sun saba duk shekara tare suke zuwa aikin haji, shi ya san me yasa Ibn Umar ya tsaya. Sai ya ce innahu laysa yuridu salata, sai ya ce akramaka Allahu, fa malam ba fa ya tsaya ba ne dan yin sallah, walakinahu zakara, malam ya taɓa ba mu labarin annan nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama, lalle annabi sallallahu alaihi wa sallam lamma intaha ila hadal makan, da ya zo nan wurin qada hajatahu, sai ya tsaya ya kama ruwa. Wa huwa yuhibbu an yaqdi hajatahu, shi ma Abdullahi dan Umar duk sanda aka zo nan wurin sai ya tsaya ya kama ruwa. Yanzu dan Allah wannan wurin ba gara da ya bace ba. Yanzu yadda ake aikin haji mutane miliyan 3, idan aka ce an baro filin Arfa da akwai wurin da annabi yake kama ruwa, kowa sai ya tsaya ya kama ruwa a wurin, ai za a yi rafin fitsari a wurin ko mutuwa ma za a yi. Garin fitsarin wani za a wurga shi a ciki a bi shi da kuka da abin nan. To kaga duk waɗannan wurare duk sun ɓace. Ɓacewansu rahama ce a gare mu. Eh, dan da za a yi rububi a wurin. Allah ne ya kiyaye. Rawahu Ahmad wa rawatuhu muhtajjun bihim fi sahih. Wa qala al-Hafiz wal atharu an as-sahaba, dalilan da suka zo daga sahabbai fi ittiba'ihim lahu, game da bin Qur'ani da sunna, wa iktifa'ihim sunnatahu, Kasiratun jiddan da suka zo akan bin sunna, ainihin hadisan suna da yawa da matuƙa gaya. Wallahu muwaffiqu, Allah shine mai datarwa, la rabba ghairuhu, babu wani Ubangiji in ba Allah ba subhanahu wa ta'ala. Za mu tsaya a nan sai mu tashi a darasi na 11. Amin malam, amin malam. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ma'aka. Sallallahu alaihi wa sallam. Na'am, tambaya yayi cewa idan mutum ya zo ana liman yana huɗuba, to shin idan liman ya zo liman yana huɗuba ranar Juma'a, ko a cikin masallaci ko a wajen masallaci, zai yi nafila? In mun faro daga wajen masallaci, dama wajen masallaci ba wanda ya ce kai tahiyyatul masjid a wajen masallaci. Ko liman na huɗuba ko baya yi, dama wajen masallaci sunan shi wajen masallaci. In ka zo liman bai fara huɗuba ba, kai nafilfilu saboda an cika, to madalla, Allah ya karɓa. Amma ka zo masallaci liman yana huɗuba baka samu shigowa ba, inda ka yadda tabarmanka ko daddumanka kana yada ta sai ka zauna. Waɗansu mutane za a gani sun zo liman yana huɗuba suna wajen masallaci kuma sun kama nafila. Nafilan me suke yi to? Ta mece ce? Ba ta fa. Kuma liman na huɗuba. Su yi zaman su su ji karatun da liman yake da huɗuban da liman yake yi. Inda kawai magana take a cikin masallaci. Malamanmu na mazhabar Malikiyya suke cewa idan mutum ya shigo liman yana yi, to sai suka kalli maganan da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fastami'u lahu, a saurara, sai suka ce to ai liman yana karanta ayoyin Qur'ani da sauransu, a tsaya a zauna a saurare shi. Waɗansu malamai kuma na wata mazhabar suke cewa da akwai hadisi da ya zo wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana huɗuba, wani mutum ya zo ya zauna, annabi ya ce ya miƙe. Malamai suka yi tawili kan wannan hadisin. Shi wannan hadisin ba nassi ba ne akan maudu'in. Shi hadisin zahiri ne ba nassi ba. Saboda mutane sukan samu wani ruɗani, kaga an kawo hadisi wani sai ya ce an samu nassi akan wannan maudu'in. Idan an samu aya ko hadisi ba lalle ba ne ya zamo nassi. Idan aka samu aya ko hadisi akan wata mas'ala, wannan ayan ko hadisi suna iya zama ɗaya daga cikin abubuwa guda shidda. Aya ce takan iya zama nassi, aya ce kuma nassi ne akan wannan maudu'in. Aya ce kuma tana iya zama zahiri ne akan wannan maudu'in, sunanta az-zahir. Aya ce kuma tana iya zama mafhumul mukhalafa ne akan wannan maudu'in. Aya ce kuma taka iya zama mafhumul muwafaqa ne akan wannan maudu'in. Aya ce takan iya zama dilalatu tambihi akan wannan maudu'in. Aya ce kuma tana iya zama dilalatul iqtida'i akan wannan maudu'in. Kuma za ka ga wani ya zo an ce meye dalilin ka, ya ce aya kaza. To amma dalilin yaya ƙarfin dalilin yake a wurin malamai? Dilalatul iqtida'i ko dilalatul tambihi ko mafhumul muwafaqa ko mafhumul mukhalafa ba zai kai ƙarfin dalilin da yake zahiri ba. Dalilin da yake zahiri ba zai kai ƙarfin dalilin da yake nassi ne akan maudu'in ba. Shi ma hadisi haka. Hadisi ne zai iya zama nassi ne akan maudu'in. Hadisi ne zai iya zama zahir ne akan maudu'in. Hadisi ne zai iya zama mafhumul mukhalafa ne aka samu daga hadisin. Zai iya zama mafhumul muwafaqa ne aka samu daga hadisin. Zai iya zama dilalatul tanbihi ne aka samu daga hadisin. Zai iya zama dilalatul iqtida'i ne aka samu daga hadisin. To kai da kace kana da dalili, cikin waɗannan dalilan wanne ne da ka kawo ayar a ina ka sa ta? Da ka kawo hadisin a ina ka sa shi? Dalilin da ka fitar daga hadisin dilalatul iqtida'i ne ko dilalatul tanbihi ne ko mafhumul muwafaqa ne ko mafhumul mukhalafa ne ko zahiri ne ko nassi ne? To bai sani ba fa.
Shi dai kawai yana karantawa ya ji an ce da akwai dalili a ciki, kawai ya ce ya samu nassi. To malamai suna ƙaruwan juna da ilimi akan wannan matsaloli. Irin wannan za ka gani an samu saɓani na malamai a kai a game da matsaloli da dama. Za a ga akwai hadisi. Abin da ya sa ne wannan bayanin mai tsayi shine waɗansu sai su yi tsammanin cewa da suka ji an ce Malikiya ta ce ka zauna in liman na huɗuba, to sai ka ga ana sanya wa waɗansu mutane mummunan fahimta game da Malikiya, su ce an kawo hadisi, Malikiya ba ta yi aiki da hadisi ba. Ikon Allah, kaga kuma wannan misleading ake yi wa mutane. Sai a sanya wa mutane wani ƙyama na fiƙihu, sai a dinga nuna wa mutane cewa ai malaman fiƙihun nan ma ba sa son hadisi. Ka kuma ba haka ba ne. Malaman fiƙihun nan sun fi mu sanin darajan hadisin. Idan ka ga ba su ɗauka ba, la'alla su hadisin ba su fahimce shi a matsayin nassi ba, sun fahimce shi ne la'alla a matsayin azzahir ne ga abin da ake nufi. Azzahir an ce ya miƙe ya yi sallah, amma kuma la'alla da akwai wani abin da annabi yake so ya gani game da shi, ya ce ya miƙe don a gan shi. To irin wannan ne abubuwan da yake faruwa. Kai da kai riƙo da hadisin ka ce in liman yana huɗuba ka shigo za ka yi nafila, Allah ya karɓa. Ko ba shi kenan ba? Allah ya karɓa. Wanda kuma da ka ji malamanmu na Malikiya sun ce kar ai, wani ya zo ya zauna, ka rabu da shi, da akwai abin da suka kalla daga cikin nassoshin. Wannan zai sanya ka natsu, domin abin da ni na fahimta daga ƙarshe, abin da na fahimta daga ƙarshe, wato kaga karatun nan na addini faɗi gare shi. Kuma akwai abubuwan da dama wanda za ka fahimta, ka fahimci malamai, malamai sun ce kaza, kuma ka fahimci abin da malamai suka ce, ka yi aiki da shi don ka fahimta ka gane. Akwai abin da gaskiya baka gane ba, amma za ka ce to tun da haka fahimtar salaf take, shi kenan na gamsu zan yi aiki da shi. Daga baya kuma sai ka ga abin ya bayyana a gare ka. Wani abin ma za ka iya ganin cewa kai ni na gane yanzu na ci gyaran malaman nan ma. Daga baya da kanka za ka zo ka gane cewa ka yi gaggawa, ashe ba kuskure suka yi ba, kai ne baka fahimta ba. Da haka mu bi abubuwa a hankali. Ɗalibin ilimi baya fara neman ilimi da raddi. In ka ga mutum ya shagaltu da raddi, to ilimin shi da wuya yayi albarka. A yi haƙuri. Wanda ka ga ya zo ya yi wani abu ya ce yana da dalili a kai ko, ka rabu da shi. Matuƙar dalilin nan dai yana nan ƙarƙashin karantarwar malaman sunna ne, ka rabu da shi. Ana nan ana nan a ci gaba da karatu yadda malam ke ce mana, a dai ci gaba da karatu, a ci gaba da karatu. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وأزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم، وبارك على محمد وأزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. An yi mana rasuwa ɗaya daga cikin malamanmu, Malam Umar Usama, yayar mahaifiyar shi ce, yar mahaifiyar shi Allah ya mata rasuwa, muna roƙon Allah ya gafarta mata. Shi kuma Malam Umar Usama ɗin sai Allah ya jarrabe shi, ya tafi wurin maganan ta'aziyya ɗin sai motar shi ta lalace akan hanya. Yanzu haka shi yasa wanda ai nan yake zama yanzu kun ga ba shi nan, yana ya kama hanya motar ta lalace, can ya bar motar akan hanya ya shigo motan haya dan dai ya ƙaraso, gashi bai ma samu isowa ba. To muna roƙon Allah ya dawo da shi lafiya. Ita kuma motar ta lalace Allah ya bashi ikon gyarawa. Malamin mu Dr. Muhammad Suleiman shi ma ya tafiya, muna roƙon Allah ya dawo da shi lafiya. Ƙasar mu Allah ya zaunar da mu lafiya, Allah ya ba mu lafiya da kwanciyar hankali. Allahumma aqsim lana min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa bain ma'siyatik, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannatak, ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا, واجعله الوارث منا, واجعل ثأرنا على من ظلمنا, وانصرنا على من عادانا, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا, ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.